An sake yi wa 'yan Najeriya alkawarin samun wutar lantarki babu ɗaukewa. Wani sakamakon gwaji ya tabbatar da direban jirgin kamfanin Air Peace na shan barasa da kuma tu'ammali da ƙwayoyi. Burkina Faso ta amincewa 'yan nahiyar Afirka shiga ƙasar ba tare da biza ba. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Gwamnatin Najeriya ta ce an kusa cimma burin samar da wutar lantarki ba ƙaƙƙautawa a faɗin ƙasar. Ministan Lantarki Adebayo Adelabu ya bayyana haka a Abuja yayin ƙaddamar da gine-gine da ɗakuna a cibiyar horar da ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa, wato NAPTIN. Adelabu ya ce wannan ci gaban ya nuna jajircewar gwamnatin Shugaba Tinubu wajen fifita buƙatun al'umma, inda ya ce ba da jimawa ba za a shiga wani zamani a Najeriya da za a riƙa samun wutar lantarki ta tsawon sa'o'i 24 ba tare da yankewa ba, kuma hakan zai yiwu nan ba da jimawa ba. Gwamnatin jihar Kebbi ta musanta zarge-zargen da tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ya yi kan gwamnan jihar Nasiru Idris Kauran Gwandu. Abubakar Malami, wanda shine jagoran jam'iyyar ADC a jihar, ya rubuta wata takardar koke inda ya zargin cewa gwamnan na da hannu wajen shigo da 'yan daba daga waje da kuma safarar makamai a ɓoye. Sai dai a cikin wata sanarwa da mai ba gwamnan shawara kan harkokin yaɗa labarai Yahaya Sarki ya fitar, gwamnatin ta ce wannan zargin ba haka yake ba, kuma yunƙuri ne kawai na ɓata sunan gwamnan. Hukumar bincike ta sufurin jiragen sama ta Najeriya NSIB ta fitar da rahoto kan saukar gaggawa da jirgin Air Peace ya yi a filin jirgin sama na Fatakwal, inda ta gano cewa matuƙin jirgin da mataimakinsa sun sha giya da kuma amfani da ƙwayoyi kafin tashin jirgin. Rahoton ya ce ranar 13 ga watan Yulin 2025, jirgin Air Peace ya taso daga Legas zuwa Fatakwal ɗauke da fasinjoji 103. Lokacin da jirgin ya iso filin jirgin saman Fatakwal, matukan jirgin sun kasa daidaita saukar jirgin, lamarin da ya sa jirgin ya sauka ba daidai ba maimakon yadda jirgi ya saba sauka. Sojojin rundunar Operation Fansan Yamma sun samu nasarori a jerin hare-haren da suka kai a jihohin Zamfara da Sokoto tsakanin 8 zuwa 10 ga watan Satumban nan, inda suka kwato makudan kuɗaɗe, dabbobi tare da ceto mutane daga hannun 'yan bindiga. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar Captain David Adewusi ya fitar, ta ce dakarun sun kai farmaki a ƙananan hukumomin Shinkafi, Gusau, Bukkuyum da kuma Tureta, inda suka lalata maɓoyar 'yan ta'adda tare da fatattakar su. Ya bayyana cewa an samu nasarar kwato sama da naira miliyan 23 da ake zargin kuɗin fansa ne. An kuma ceto wasu daga cikin mutanen da aka sace tare da kwato sama da dabbobi 160 da aka sace. Gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso ta sanar da buɗe iyakokin ƙasar ga dukkanin 'yan nahiyar Afirka ba tare da biza ba domin ƙarfafa zirga-zirgar mutane da kuma hulɗatayyar kasuwanci a ƙasar. Sai dai ta ce duk da wannan sassaucin ga dukkanin wanda ke son shiga ƙasar daga ƙasashen Afirka, za su ci gaba da cike takardar neman izini ta yanar gizo kafin su shiga. Wannan mataki ya sanya Burkina Faso cikin jerin ƙasashen da suka haɗa da Ghana da kuma Rwanda da Kenya, waɗanda suka sassauta matakai wajen shiga ƙasashen ga ɗaukacin 'yan nahiyar Afirka. Ƙarshen labarin kenan, ga bitar muhimman kanunsu. An sake yi wa 'yan Najeriya alkawarin samun wutar lantarki babu ɗaukewa, abinda Bature ke ce ma 247. Wani sakamakon gwaji ya tabbatar da direban jirgin kamfanin Air Peace na shan barasa da kuma tu'ammali da ƙwayoyi. Burkina Faso ta amince wa 'yan nahiyar Afirka shiga ƙasar ba tare da biza ba. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa kasance lafiya.